بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على من تلقى القرآن من لدن حكيم عليم، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da sake saduwa a cikin shiri na bakwai na fassarar littafin Zuhudu na Imam Ali bin Hussein, inda za mu tashi a harful kha. Malam yake cewa: wa in safaita aw khalalta khillan fata'mim man yamilu an shurahi, wa in tara fihi athar ar-rashadi fa fi ar-rahman faj'al man tu'akhi, ولا تعدل بتقوى الله شيئا، وذر اتباع أصحاب السياح، عليك بسنة في كل حال، ودع عنك الملامة والتراخي، فكيف تنال في الدنيا سرورا متى تمرت تقفقف كالفراخ؟ وكيف تغرك الدنيا بعز وأيام الحياة إلى انسلاخ؟ وجل سرورها فيما عهدنا غرور كالبناء على السباخ، وأكثر ضحكها إذ لو فهمنا مشوب بالبكاء وبالصراخ، وقد عمي ابن آدم لا يراها عمن يضليه عن ورد النقاخ، فكلا ثم كلا قد عميت عمن أفضى إلى صمم السماخ. Malam ya ce: wa in safaita, idan za ka yi zaɓe, ma'ana za ka zaɓo wanda za ka rayu da shi, au khalalta, ko kuma za ka yi soyayya, daga kalmar hulla, khillan ma'ana soyayya. In za ka yi zaɓe kai ko kai soyayya a matsayinta na soyayya, fata'mim, to ka yi taka tsantsan, mai yamilu ani shurahi, wanda yake karkatuwa zuwa ga matasantaka, ma'ana wanda matasantaka ta ruɗe shi, rayuwar duniya ta ruɗe shi, to kai taka tsantsan da yin abota da irin waɗannan, saboda idan aka tashi kiyama, Allah ɗin sarki yana cewa: yawma ya'addu zalimu ala yadayhi yaqulu ya laitani ittakhadhtu ma'a rasuli sabila. Ranar da za ga azzalimi yana cizon hannun shi yana cewa: kai cuna, ina ma ban riki wani a matsayin masoyi ba, kai cuna, laitani lam attakhidh fulanan khalila, ina ma ban yi soyayya da wani ba, ina ma ban yi kaunatayya da wani ba. Dan haka mala ya ce: wa in tara fihi atharar rashadi, idan kaga gurabu, kaga alamun shiriya tattare da mutum, to wannan ka iya abuta da shi. Ya ce: fafir rahmani faj'al man tu'akhi, ai faj'al man tu'akhi fi Rahman, dan Allah ne zaka zaɓi wanda zaka yi abota da shi, wanda zaka yi abotar da shi, zaka yi yan uwantakar da shi. Man tu'akhi daga kalmar akha, ai ittakhadahu akhan, wanda zaka riƙe shi a matsayin dan uwa. Wannan baiti yana kunshe da wasu abubuwa guda biyu, shine ka so shi dan Allah kuma ka riƙe shi a matsayin dan uwa. Mala ya ce: wala ta'dil bi taqwallahi shay'an, kada ka hada jin tsoron Allah da wani abu, jin tsoron Allah ya fi komai. Wazar, ka guji, atba'a ashabi siyafi, ma'abuta karkatuwa zuwa ga ƙasar shuka, ma'ana waɗanda suka karkatu, suka tasirantu, suka karkata zuwa ga tara duniya, ma'ana me za su samu a duniya, to ka guji biyayya zuwa ga irin waɗannan mutanen. Alaika bi sunnatin, mala ya ce na hore ka da riko da sunna, fi kulli halin, a kowane irin yanayi, wada ankal malamata, kuma ka kiyayi zarge-zarge, zargi wannan, ɓaci wannan, zargi wancan, wattarafi, da taba'ud, at-tarafi taba'ud, ma'ana warewa cikin mutane, sabawa da mutane, mugun hali cikin mutane. Malai ce: fa kaifa tanalu fi dunya sururan, ta ina ne zaka samu farin ciki a duniya? Duk ka bi ka tsorace ma mutuwa, duk ka bi ka tashi hankalinka akan mutuwa, kamar yadda malai yake faɗa: faqatinuha sari'u dha'ni anha, mai shirin yawan zama, mai shirin zama a duniya ya fi kowa tsorace ma duniya. To ta ina zaka samu kwanciyar hankali? Mata tamrad, duk sanda kai rashin lafiya, duk sanda rashin lafiya ta kama ka, to kafkifu, sai ka riga kyarma, kalfirahi, kamar jikakken ɗan tsako. Duk sanda kawai rashin lafiya ya kama ka, sai ka kama tunanin kawai ka tsorace ma mutuwa. Malai ce: wa kaifa taghurruka duniya, ta ina ne duniya za ta ruɗe ka? Bi izzin, da ɗaukaka, tana nuna ma kai babba ne, kai wane ne, kai ka kai. Wa ayyamul hayati, su kuma ranakun rayuwar, ilan silahi, suna zuwa ga saɓewa. Ma'ana abin da ake da insilah.
Shine abin da misali maciji ke yi, ya girgije sabar ya fice daga ciki, kamar yadda Allah mai sarki ba da misali a Suratul Arafi: "Watlu alaihim naba allazi atainahu ayatina fansalakha minha." Ma'ana sai ya fice daga ciki, ya saɓe daga ciki ilimin da Allah ya bashi, ma'ana ya fice daga ciki irin fitar da maciji ke yi cikin saɓa. Mala ya ce wa aktharu dhihkiha idh law fahimna, mafi yawancin dariyar da ke cikin ita wannan rayuwa, idh law fahimna, da mun fahimta, mashubun, cakuɗe ke, bil buka'i, da kuka, wa bisurahi, da kakari. In aka ce buka, kuka, as-surah shi kuma gurnanin kuka irin na mutum. Ma'ana duk dariyar da muke yi, da za mu tuna, tana nan cakuɗe da kuka, ma'ana kuka yana nan zuwa. Malai ce wa qad amiya ibnu adama, haƙiƙa ɗan adam ya makance, la yaraha, baya ganin wannan kukan, aman, wani irin makanta, yudilihi, wanda ya batar da shi, an wirdin nuqahi, zuwa ga gangara ma ruwa mai sanyi. Ma'ana kamar bata irin na wanda ke jin kishi ya ɓace ma hanyar da zai samu ruwa mai sanyi. Wird, gangarawa zuwa ga ruwa. Falamma warada ma a Madiyana. Malam ya ce fa kalla, tsawa gare ka. Harafin kalla harafi ne na zajar. Kalla, fa kalla, tsawa gare ka, thumma kalla, ana ƙara ma tsawa. Qad amita, haƙiƙa ka makance kai ɗan adam da ka shagala. Aman, wani irin makanta, afda ai wasala. Kalmar afda, afda ai makantar da ta isar da kai ila.